Babi na 17. Sati 2 Arif yake bani kulawa ta musamman. Ban san haka Arif yake ƙaunata ba sai da muka kasance ma'aurata. Baby, yanzu bani da sauran wata damuwa. Burina Allah ya bani ke in kasance mai rabo a cikin samarinki. Na gode, kin bani kowane irin farin ciki a duniya. Ban san daɗin soyayya ba, ke kika koya min sanki. Ina miki wani irin so mai wuyar fassara. Ina ƙaunanki matuƙa da gaske. Hubbi na, ka sani ni ma ina son ka sosai. Zan baka wani kulawa ta musamman, zan zama mahaɗin rayuwarka. Na gode, baki taɓa bani haushi ba. Kin canja min rayuwa sosai. Na ta so a garin da ba ruwan kowa da kowa. Na fara aiki a wani ƙasan da ba nawa ba. Kin taimaki rayuwa ta kowane irin fuska. Da ina da ikon hana ki tafiya ƙara karatun nan, gaskiya da na hana ki, dan bana son ki yi min nisa. Na yadda ko dai in fasa da kin taimaki rayuwata. Tafiya babu fashi ba ko kaɗan, ba komai, amma ba zan iya jure rashin ki ba har shekara. Me yasa suka zaɓi ƙasan Japan? Wannan kuma ban sani ba. Bari na tashi, in na biye ka za mu wuni ba mu yi komai ba yau. Ki zauna, ni zan shiga kicin in yi mana girki. Sai kuninki. Ya cire dariya ya bani sosai. Tare muka yi girkin, ya taya ni da wasu aikin. Baby, dan Allah ki taimaka in sama mana mai aiki, kin ji? Kin ga Mima ta ce za ta sama mana wuta tun daga Potiskum. Ka bari, wato masu aikin yanzu son zuciya ne da su. In ka yadda da su, wata rana za su ci amanar ka. Shi yasa ni kuma bana son mu dinga samun saɓani da mutane. Bana son in dinga yawan samu ta ne aiki, sai in ga kamar cin fuska ne, ko dan suna ƙasa na. Gaskiya yake, amma yawancin su matsala. Wannan kamar taimako za mu yi. To na yadda, amma sai dai babbar mace za a sama wanda kuma ba ta da yara. Ka bari tun da saura wata ɗaya in tafi, sai na dawo. To Gimbiya, duk yadda kika ce haka za a yi. Yaushe za mu je gidan takwara? Ba yanzu ba, dan na ce wa Hajiya sai ta yi wata bata ganni ba. Ni kan zan je da izinin wa? Da naka mana. Gobe ki shirya mu je, zan bar ki sai dare zan ɗauko ki. Na gode. Washe gari tun safe na gama ko wani irin aiki, abinci na yi wa takwara, abubuwa duk na shirya su waje ɗaya. Dan Allah ka tashi mu tafi mana. Ki bari sai 11. Ni kam ka samo ni. To ba za ki jira ni ba, sai in ce a fasa. Na yi haƙuri. Wayata ne ta ringing, na duba na ga baba ne ke kira na. Da sauri na ɗauka. Ina kwana baba? Lafiya Aminatu, ya mai gidan naki? Lafiyan shi. A ce ina godiya sosai, na ga sako, na gode, Allah ya saka. Amin baba. Komai ya inna lafiyanta, ita ma ta ce a yi mishi godiya, a bata mu gaisa. Ina Aminatu, ya gidan, ya mai gidan naki? Ki ce mun gode, Allah ya saka. Ba komai inna. Kamar zan tambayi labarin Ibrahim sai na yi shiru don gogon yana kusa. Sallama muka yi. Hubbi, su baba sun ce sun gode. Tsarewa yi mai aka kai musu ne? Ina ruwanki, tunda kowane abu zan yi a iyayena sai na gaya miki. Allah ya baka haƙuri. Amin. Yana ga kin yi fushi, kar ka damu bebin Arif. Kayan abinci na siya musu da abubuwa, kin san dole in so duk wanda yake son ki. Nagode sosai. Mu je ko bari na taya ki da ɗaukan wasu kayan, wannan duk a gajiya zaki. Eh tabki ci Hajiya ta cinye mana kayan abinci lalala ta kwarantawa. Eh, ni ma wata ran shiga kicin zan yi in yi wa daɗi na wasu abubuwa in kai mishi da yafi. Muna zuwa baba mai gadi ne tare mu. Sannu da zuwa Hajiya karama. Yauwa ta ya mu shigowa da wasu kayan yayi. Takwara tana zaune, na bi ta baya na rungume ta. Oye takwara, ku ne tafi? Eh shine, ko kai ba a aika mana ba. Wannan dan gadarin ya je ya make min yarinya. Daman ya ce baya son mutane suna yawan zuwa gidan shi. Takwara sai ki biye shi. Ya zan yi mutum da gidan shi? Sannan da zuwa Hajiya karama. Yauwa anti Kande, ke ma na yi fushi, ki yi haƙuri. Arif ne ya shigo ya gashe da takwara. Hajiya, daɗi fa? Ya fita. Arif ya Arif, ina kwana? Lafiya, ya gidan? Lafiya, ya wani tsare? Hajiya, zan je aiki sai na dawo. Dan Allah a kula min da ita sosai dan Allah. To ubana, ka zo ka ɗauke ta ku tafi aikin tare. Ni ba zan bi shi ba gaskiya. Ina anti Kande, ga amana, duk abin da Hajiya ta yi mata ki gaya min. Filo takwara ta jefe shi da shi, zaka dawo ka same ni. Na ji daɗin zuwa gidan takwara don ita ma ta ji daɗin abincin da na zuwa baba mai gadi da shi aka kai mishi yayi godiya. Hakika Kande ta riƙe amana kuwa, duk mutunci na sai ki ga tana kallo na. Ƙarfe 5 ya dawo. Sannu da dawowa ne mishi. Tashi mu tafi. Na ɗauka sai dare za mu tafi. Ban ce ba ki tashi, ban shirya ba. Ka bari sai dare dan Allah. Haka ya matsa min, dole muka tawo gida. Duk raina a ɓaci. Aba baby, me ne yin fushi kuma? Tunda mun yi gidanmu, mai zai hana mu dawo mu huta? Ina ta magana kin yi shiru, ki yi haƙuri baby. Na tuba, ba zan ƙara ba. Shikenan, to ki yi dariya. Abba ne kira ni a waya. Aminatu, gobe za a kawo miki motocinki. Abba, motoci kuma? Eh, Alhaji Mudassan ne ya baki kyautar mota a matsayin gudunmawa. Wani irin murna da yi na gode, ki kira shi ki yi mishi godiya kin ji? To Abba, na yi farin ciki motar nan sosai. Washe gari duka motar aka kawo min, da nawa da wanda Alhaji Mudassam ya siya min. Wani murna da na yi, takwara na gaya mata zan zo duban motar. Gaskiya kam eh, waye ga takwara a cikin sabuwar mota? Ko farin cikin motar banga Arif yana yi ba, sai wani ɓata rai yake yi. Ni kuwa na ɗauko littafi na fara karantawa.
Ɗinyar makaho na Ummu Mahir. Yana jin daɗin lissafin sosai don wasu abubuwa da yawa masu ban mamaki. Bayan wata ɗaya shirye-shirye ake ta yi. Arif duk ya damu da tafiyan nan. Yanzu tafiya za ku yi ke ko irin ki shiga wani irin hali zaki yi missing ɗina baki ya Arif ya zan yi bana so damuwa ta yi maka yawa ne shi yasa, amma ni na san abin da nake ji, ban ga alama ba ko kaɗan a tattare da ke. Yanzu ka duk abin da zaka faɗa sai ka faɗa hakan ma zaki ce to ba inda zaki ji wannan kuma ka faɗa shi ne a fatar bakinka, amma gobe tafiya babu fashi insha Allah. Wayata ne ya ringin, duba na ga Hauwa ce ke kira na. Ya dai na zo mai gadin ku ya hana ni shiga, wai ba a gaya mishi zaki yi baki ba. Ki bashi wayan. Karɓa ta yi ta shigo, kar ka ƙara hana ta shigowa. Oke, lalle Aminatu abin har ya kai haka, wallahi halin Arif sai shi, ban san a ina ya samu wannan mutum mai irin ra'ayin shi ba. Ya shirye-shirye ki bari muna ta fama, ni fa malam sai rigima muke ta yi, ni ma haka, Aisha ita ma haka, kuma sai mun je insha Allah. Ta fa muka yi yayi daidai da ficewar ya Arif. Ina wuni ya Arif, lafiya ya shirin tafiya? Alhamdulillah, Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya. Amin, mun gode, sai kuma ku kula sosai ku yi abin da ya kai ku. Mun gode. Ficewa daga gidan muka ta tsara yadda za mu tafi har yamma yayi malam ya zo ɗaukan Hauwa. A ranar Arif ya rikice sosai ya shiga damuwa har sai da na ji kamar in fasa, amma dole na rarrashe shi don ba yadda zan yi na samu dama ba zan bari ta subuce min ba gaskiya. Washe gari muka taru a makaranta, mota ne ta kai mu har Kano, muka haɗu da sauran mutane, kwanan mu ɗaya Abuja. Jirgin mu ya tashi misalin ƙarfe 7 na safe. Babu wani tsoron da muka ji kasancewar an ce mana babu komai mu tafi a mutane wayayyu kamar nuna ƙauyancin mu, amma fa a zuciya na ya tsinke. Na kalli Aisha, na kalli Hauwa, duk sun yi shiru. Mun isa lafiya, lalle wani ƙasan duniya ce, sai na ga Najeriya kamar ba komai ba ne. Garin ya burge ni sosai, na ji wani farin ciki sosai. Waje da aka kai mu bamu da matsala, kwanan mu 3. Na kira Abba na da layi na can sai da muka yi waya da iyaye ne har baba takwara kafin na kira ya Arif. Baby kin bani da tunanin ki ko aiki bana iya zuwa yanzu, kar ka damu. Yanzu zaka ga shekaran har ta yi gaskiya kuna yin wata 6 zaki gani, ka yi zaman ka ba sai ka je ba. Hira muka ta yi, satin mu ɗaya muka fara karatu tare da practical. Gaskiya ana karatu a wata ƙasa, horo suke bamu sosai dan Allah ya sa mu ma 'yan Najeriya da ilimin mu. Watan mu 4 mun saba da mutane kabila kala kala. Sati 2 suka bamu hutu, mun yi waya da Arif ya dage akan zai zo, naki saboda duk a cikin mu duk mun yi aure, haka mazajen su suka daure na rashin su a kusa da su, taya ba zai daure ba, kullum korafi haka dai har muka gama sati 2 muka ci gaba da wasu abubuwa sosai. Hakika duk wanda ya bar ƙasansa ya tafi wani ƙasa daban dole ya dinga tunawa da wasu abubuwa. Duk tunanin mazajen mu ya hana mu sukuni, kullum a cikin waya muke fatan mu yayi haske sosai. Mun yi jiki kamar ba karatu muke yi ba gaskiya, don wani nutsuwa ta musamman muke samu ga ba mu da damuwar komai sosai, muke girmama mutane da muke tare da su, don a cikin tafiyar da malamai guda biyu wanda muka taho tare da su wasa gaskiya har mun yi wata 8 da tafiya. Hauwa Aminatu ki ga kamar yau ne fa muka zo, gashi watan mu har 8. Eh ni ma abin har mamaki yake bani. Fortescue abban Aminatu yanzu ina lissafi Aminatu watan 8 ko? Eh a kwana a tashi kin ga har lokaci yayi. Haka ne, Allah ya kawo su lafiya amin. Kin ga ikon Allah, ko ni in ban da Saudi ban je wani ƙasan ba, gashi yarinyar ta je, haka Allah yake ikon sa, Allah ya sa mu dace amin. Fatima fa suna exam shi yasa bata ma jira ka tashi bata fice, Allah ya ba su sa'a. Malama Fatima ita kuma koyarwa take so. Eh Allah ya yi jagora al'amin. Wai soja Allah ya rufa asiri amin ya rabbi. Yaya ina wuni lafiya Sani, ya iyalin kowa lafiya? Ina Aminatu? Tana gun umma mamanta suna exam, Allah ya ba su sa'a amin. Da maturu Hajiya yau fa a gidan nan zan kwana saboda me kenan? Bana jin daɗin gidan ko kaɗan tunda ba Aminatu haka zaka yi haƙuri babana. Dadi ku yi haƙuri yau in kwana shikenan ka bar shi ya kwana. Ni wallahi wataran Arif kana ban mamaki, ka girma kamar wani yaro, rigaman ka ya wuce da ita gaskiya. Ki yi haƙuri dai Hajiya yau fa sai na kwana shikenan. Japan zazzaɓi ne ya kama Hauwa sosai, an ba ta taimakon gaggawa wanda wani babban likita ya ce mu zama kula da ita ya ga ko za mu iya. Cikin ikon Allah ko kwana 2 ta warke, abubuwa tafiya suke yadda ake so. Watan mu 10 muka fara wasu abubuwa kamar su operation da sauransu, kowanne sai da aka nuna mana yadda ake yi. Ina jinjinawa ilimin mu gaskiya, makarantar mu ta zaɓi gwanaye kan da dan zance alhamdulillah. Sauran mu wata 2 mu gama. Kullum rikici daban Arif yake zuwa da shi. Wani rana ina jin Ibrahim suna waya da Aisha yana tambaya sai cewa ta ni fa ka damu da Aminatu, me yasa baka dage ka aure ta ba, kamar ni ba matarka ba, ka fiye damuwa da matar wani. Fada suka yi sosai, ban nuna mata na ji ba.
A yau ne muka kammala duk wani abubuwa da muka je yi. Mun sami kyauta da yawa daga ɓangarori da yawa. Muna ta farin ciki sosai don wasu har mun saba da su. Sai da muka ƙara sati ɗaya kafin muka fara shirye-shiryen dawowa Najeriya. Tunda na gaya wa Arif zan dawo, kullum cikin zumuɗin gani na yake yi.
Usman, kin san bikin Aminatu ya kusa?
Yana ta min albishir da abubuwa da yawa. Ranar Monday jirgin mu ya tashi cikin ikon Allah muka sauka a FCT Abuja.
Kwana nawa zaki duk yadda kace a ranar zaki ce a ranar za ku dawo tare.
A nan muka samu kyauta da yawa daga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tare da manyan kyauta.
Baka da matsala ko kaɗan. Wasa nake yi miki, ban isa na raba ki da aminiyarki ba.
Ranar Alhamis muka dawo da Damaturu.
Ko ma yaya na san falinka zaka iya cewa hakan ma.
Ku so ku ga murna da iyaye na suka yi sosai don kyautar da Abba na yi min ya fi komai daɗi.
Me kika ce wa Anni? Na gajiya da ta zo gidan nan kun shiga ɗaki ba lalle dole sai ka ji abin da muka faɗa ba.
Arif ya canza mana tsarin gidanmu, komai an tsara shi, har sabon shagon magunguna ya buɗe mana a ƙofar gidanmu.
Gaskiya kan ko dai kayi laifi baka son in faɗa.
Ba da kanshi ya zo taya mu murna.
A'a, na gaya mata ne kullum sai ka kira ni da sunan Aminatu.
Shida inna kwanan mu uku da inna ta koma. Watan mu ɗaya muka fara fita aiki don kowannen mu duk an ɗauke mu aiki.
Ina fatan dai zaka je ɗaurin aure, ba zan je ba kamar yadda bai je nawa ba.
Kowa a cikin garin da ɗaya ke zai yi aikin.
Kishi ya hana shi, ni ma ba zan je ba.
Na fara fita aiki an yi dace ko bani da matsalan komai.
Tsakaninka da Aminatu babu haka, bai kamata ka ce ba za ka je ba.
Albashi mai tsoka nake samu, soyayya kullum Arif kulawa yake bani ta musamman.
Shikenan, zan duba in gani ko zan iya. Kuma Allah ya kyauta, amin.
Ina jin daɗin yadda yake nunawa a kaina tattali na Arif yake yi.
Me kike so zan fita babu a dawo lafiya, Allah ya sa. Zan ba Aliyu guga na ya kawo miki, in ya kawo kar ki jera, ki bari sai na zo don kar ki zo ki dame ni da can yana ciwo baka da matsala.
Hanan ce ta kawo min ziyara satin mu ɗaya da Hanan. Ina son takwarata sosai don ta yi wayo sosai. Tana tafiya ko ina. Ina matuƙar son takwarata sosai.
Umma, Aminatu shine kika taho nan kika zauna bayan ana ta neman ki a gida.
Usman, ki haƙuri da fita aikin nan tunda baki jin daɗi.
Umma, na gaji da abubuwan nan, ni kam su bar ni haka. Ki daure tun da saura kaɗan, gaskiya ni kam sai yamma zan koma.
Yau daman yau ba zan je ba don bana jin daɗi ko dan Da ya fi miki kam.
Sai can yamma ta koma tana shiga Hajja ta ce Ja'ira shine duk 'yan uwan mahaifiyarki suna ta jiran ki, baki zo da wuri ba.
Bayan wata 7 Ibrahim, kin ga yanzu cikin ki wata 8, Allah ya sa ki haifa min baby girl. Ko magana bai samu daga gare ni ba. Me yasa kake so in samu mace?
Ke Hajji, ke ayi miki mana. Ni lokacin da aka min nawa ba irin naku ba ne.
Ke dai Allah ya raba lafiya, amin.
Naku ya zo da zamani shi yasa.
Dukkan mu muna da ciki, nawa ne ƙarami sosai. Dan Aisha da Hauwa ko yau za su iya haihuwa.
Gidaje ne guda biyu, kowanne shiri ake ta yi ba kama kafan yaro.
Wani tattali da da nake samu a gare shi.
Hajiya sun ce jibi za su zo.
Na dawo daga aiki na gaji, gaskiya yau na gaji.
Jere da ƙafa kafa gadajen eh meye matsalan ka?
Hubbi, dama an gaya miki aikin wasa ne, baki ga yadda muke fama ba.
Babu.
Yau dai babu abinci a gidan nan.
Jibin zan shiga asibiti.
Kar ki damu, zan yi mana.
Ina da aiki ne ga ki ɗin gidan dan Allah ba komai, Allah ya kai mu, amin.
Bacci ne ya ɗauke ni, wayata na tana neman agaji.
Ka ci abinci kuwa?
Bude ido na ne na kiran ya Ibrahim na gani sai daga bana ya tsinke.
Ban ci ba, zan ci. Ka wuce zan sa Kairat ta kai maka.
Har ta tsinke ya ƙara kiran ɗauka gaisa muka yi.
Jama'a da yawa sun zo jere komai sun gyara mata shi sam.
Ya min albishir akan Aisha ta haihu ta samu baby girl.
Ɗakuna guda uku kowanne da gadaje, gaskiya an kashe kuɗi a wannan gidan.
Na taya ku da murna gaskiya zan kira ta baby ya naji kaman waya kike.
Kowa sai son barka yake har zan je in ɗauko rahoto.
Eh, Aisha ce ta haihu. Wow, masha Allah. Allah ya raya mata.
Ibrahim, in kin shirya ki same ni don Allah.
Wa ya kira ki? Ya Ibrahim ne ya kira ni.
Kin san bana son tafiyan dare.
Ibrahim kuma eh me ya faru? Ba komai, ta ya zai kira ki?
Bari in rufe gidan in yi wa mutane sallama.
Ina kuma Aisha? Gaskiya abin da kake baka kyautawa.
Kar ku tsaya wannan surutun naku.
To me a ciki dan ya kira ni?
Me zumuɗinka ne akan auren nan?
Kar ka manta ya zama dan uwa a gare ni, ko ba komai sun taimaki rayuwata.
Zumuɗi kuma auren Aminatu shine ke kira da zumuɗi?
Da wani abu ya same ni ko wasu marasa tarbiyyan suka tsince ni fa.
Lalle ko ya miki kyau, Allah ya baki haƙuri. Amin. Kin ga baba sai kira na yake ta yi.
Ibrahim ya taka rawar gani a kaina. Ko babu komai ya ɗaga darajata dan Allah ka dinga sawa zuciyanka farin ciki.
Tunda na shiga mota babu wanda ya ce uffam. Ka yi shiru fa, fushi nake yi. Fushi kuma eh ka yi haƙuri ba komai.
Ko babu komai sun zame min bango abin jingina ko sauraro na bai yi ba ibar wajen.
Baba Tun asibiti tun a satin bikin baba suka dawo gaba ɗaya shi da su inna da hidimar biki duk abin da Abba zai yi sai ya nemi shawaran baba.
A daren na kira Aisha. Ƙawata, na ji daɗin haihuwar nan, kice za mu sha suna. Allah ya sa ya Arif ya barki amin zai bar ni insha Allah.
Gida musamman aka ware baba shi da iyalinsa.
Na san abokan ba za ta zo ba.
Sa'annan manya dole ana shan hidima.
Gaskiya dan ita ma ta yi kusa. Allah ya raba lafiya amin.
A yau ne Asabar aka ɗaura auren Muhammad Muhammad Ibrahim Arif tare da amaryar shi Amina Ahmad Tashiba.
Arif shine likitan gwamna, shi yake duba lafiyar shi saboda ƙwarewar shi. Ya samu wannan darajar daga gun mutane da yawa.
Aminu taro yayi taro Aminatu taro yayi taro kowa ya zagaye ana ta surutu da fatan alkhairi.
Hubbi, sunan saura kwana 4, yaushe zan tafi? Tare za mu je sai mu sauka a hotel har a gama sunan mu dawo.
Ango Arif bakin nan har kunne manyan mutane da manya ma'aikata duk sun zo haɗakar marubucin Hausa sun halarci zuwa wajen ɗaurin auren Potiskum.
Dan Allah ka yi zaman ka, ta ya zaka ce a hotel za mu zauna? Dan ni ce kaɗai mai miji kenan. Wannan wace irin rayuwa ce? Kamar ta Turawa, in kuwa ba da ni za a je ba sai dai ke ma ki haƙura.
Sahibi kuwa zuwa wajen auren bai yi ba, ba yadda Hajiya Aisha bata yi da shi ba, ya ƙi zuwa wajen rufe kanshi yayi ya ta bacci.
Ba komai, Allah ya kai mu. Hakan muka tafi na ce a can ana ta cuku suna ranar suna da safe yarinya ta ci sunanta Amina. An yi wa Aminatu takwara. Shigowa Ibrahim ya inna ce ta ce me aka samu, naga sai wani ɓoye sunan kake yi. Inna an samu Aminatu, a ita na yi wa takwara. Da sauri na fito, na gode sosai. Allah ya bar ƙauna yaya na amin. Aisha kin ga yanzu kin zama uwata, daman bana yi miki rai in Allah ya raya.
Abubuwa da yawa an raba mutane, wasu sun samu abubuwa da yawa turmin zani, jaka, takalma ba zan iya lissafa abubuwan ba san yawa gare shi an kashe kuɗi sosai ga jama'a da yawa sai zuwa suke can na ga Maryam Suleiman Indabawa tare da 'yar lelen Royal Maman da Abubakar.
Aisha bata san sunan wa za a sa ba sai da inna ta tambaye shi kafin ta sani. Haka muka ga ma bikin sunan na ƙi mu je hotel. Shi kaɗai yake kwana, ni ina gun su inna da dare yake zuwa mu hira ya tafi. A take muka haɗa kayan takwara akwati shida muka yi kowanne kayan ciki daban uku na takwara ta biyu na mata Aisha ɗaya na daɗi na Ibrahim.
Ana ta zubo lomar abinci. Ana ta zuba lomar abinci.
Sai da dare da ya Arif ya zo mana da shi almajirai suka shigo mana da shi.
Ki bar kukan kin ji zai yi ci kanki zai yi ciwo ki ga kwalliyar ki za ta goge ki daure kin ji taso abban ki yana neman ki.
Abin duk ya ba kowa mamaki kamar mun san da sunan duk ba mu sani ba. Washe gari muka dawo Potiskum muka yi kwana ɗaya don mun bar su Hanan a Kaduna ita da Fatima.
Tsugunna na ki yi haƙuri kin ji Aminatu aure haka ya gada. Komai gatan mutum dole wataran zai rabu da iyayen shi.
Kwana muka yi muna hira da Mima. Mima wallahi ya Arif ya cika fitina da dagewa akan abu.
Ki nutsu ki zauna ke ce babba. In kin yi da kyau sauran su biyo bayan ki.
Kar ki damu yana son ki ne shi
Duk abin da zan gaya miki tun ba yau